Wannan halinsu ne da ɗaɗɗe, kuma sun yi shi wata lokacin sallallahu alaihi wasallam, sun yi shi lokacin sahabbai. To ina faɗin wannan saboda kada wasu abubuwa da ke faruwa masu nauyi su riƙa samu kuma muna haukacewa. Don ina jin wasu ko malamai ne sai su ce ai mu in an kaɓaci annabi idon mu ruhe suke, ba mu san abin da za a addini ba shi ɗauka a ruhe ido a yi hauka. Gaskiya addini ba karatun da ka kira ga watsar da hankali a yi hauka. In ka ji ka yi hauka ka rasa hankalinka, a abinda Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku ji da kyau, da ambaton Allah zukata ka natsuwa. To kada a jingina ma addinin mu abinda ka sa hauka, babu abinda ka sa hauka a ciki. Sannan misali da zan buga da zai ƙara tabbatar da wannan, ba mai musu da ni da ku cewa an ɓaci sallallahu alaihi wasallam a Makka, ko ba a ɓace shi ba? Ya jiya, sahabbai ne sun jiya, an ce mai mahaukaci, an ce mai mai sihiri, an ce mai mawaƙi, an ce mai ma ƙarya shi kai wani na ka koya mai wannan ƙur'ani, an ce mai Ibn Abi Kabsha, aka danganta shi ga wanda bai haye shi. Duk ba zagi ba ne? Amma sai ka ga cewa shin sahabbai ne da shi a lokacin me suka yi? Wani na iya cewa a lokacin Makka bai iya komi saboda an rinjaye shi. To na biyu, mu je gaba. Da ya je Madina, shin an zage shi a Madina ma ko ba a zage shi ba? Kuma ba hada isowa ta an ka zage ba, shekarun da ya yi an zage shi, kuma Ƙur'ani ya ambaci zagi, tunda wasu munafukai suka ce wallahi idan muka koma Madina masu girma za su hidda ƙasƙastacci, kuma shi suka nuhi ba. Wannan ba zage shi ba ne? Kuma ya jiya, kuma har ya kira wasu ya gaya masu, har ɗan wanda ya magana ga wato Ibn Ubay ya ce a bashi dama ya kashe baban shi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka kashe shi. Kai ƙarshe ma da ya mutu annabi ya mai sallah, ya ba shi riga ta an kai likafani da ita. Sai da Allah ya ce mai kakka sake su sallah da bayan irin wannan. To don haka mun ga shi bai wani tasarrufi irin wanda wasu ka ganin cewa dole a yi ba, kuma sahabbai ne ba su yi ba. Saboda me? Kamar wadda ni ce, addinin musulunci ba addini ne da aka cewa wai don ka damu ka haukace ba, ba haka. Sannan akwai malaman da suka riƙa kawo wani na da wata kuyanga, sai ta zagi sallallahu alaihi wasallam, ya ja kunnuwanta ta ki, sai ya kashe ta, taho ya faɗa masa sallallahu alaihi wasallam, ya ce jininta ya ce a banza. To don Allah jama'a, irin wanga nasi za ka kawo irin yanzu nan matsala guda ce. Shin wanga da an ka kashe, shin masu ita kuyanga su ce suka kashe? Sannan da mata da kuyanga, shin mutum bai sai da kuyanga ta in yaso? Ba haka ba ne? Kuma ya sadu da ita. To kuyanga wata waga ta Sokoto. Don haka ba a zo a kamar mata na don a ce wani ya saki mata ta, sai ka ce kai ma bari ka hasala abokinka mata ta ba ta da kirki, ka sake mai ita saboda wani ya saki mata ta. Maudu'in gaba gudana ba. Mutum bai tasarrufi ga abin da bai mallaka ba a musulunci. Kana tasarrufi ga abin da kan mallaka. Ba ka zuwa ka sai da gidan wani, amma in ka sai da naka kai ka sani. Ba ka sai da gonan wani, amma kana iya sai da naka. Don haka don wani ya yi abu ga kuyanga sai baka cewa wai ya zama misali da za a je a yi. Sannan duk da waya da aka yi, mutum guda na an ce cikin sahabbai ya haka. To saboda haka abin da ake so kai ka dubi galibin abin da shari'a ke tahiya a kai in za ka yi, ba ka riƙa ɗauko abin da shike kamar abin da aka ce ma exceptional situation, wani abu da ke da togiya bai cika afkuwa ba, abin da Laraba ka ce ma zurufin istisna'iyya, ba a awo da su a ce su a ma'aunin shari'a. Kuma sannan Allah Maɗaukaki yana cewa game da wasu masu kawo ruɗani cikin jama'a, ya ce idan wani al'amari ya zo musu na zaman lafiya ko na tsoro da hirgita a cikin ƙasa, sai su kama yayata shi. Allah ce da dai suna mai da irin wannan matsala zuwa ga waɗanda suka san abin da suke yi, waɗanda ke iya hukunci ingantacce, to da waɗannan da aka kai ma matsalar nan sun duba ta da kyau, sun yi mata hukunci ingantacce.